Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban tarihin Annabi Suleiman alaihi salam. A rayuwar ɗan Abbas kuma cewa aka yi, wani yanki na rana ya saraya kan Annabi Suleiman alaihi salam, sai ya duba gurin da huda-huda yake baya nan, sai ya kiran wannan tsuntsu mai suna Nasir, ya tambaye shi cewa, ina huda-huda? Sai ya ce, ranka ya daɗe, ban san inda ya yi ba, kuma ban aike shi ko ina ba. Da yake shine shugaban tsuntsaye, sai Annabi Suleiman alaihi salam ya fusata, sai ya ce, sai na azabtar da shi azabtarwa, ko kuma in yanka shi, ko kuma ya zo min da wata hujja mai ƙarfi. Sai ga huda-huda ya dawo, sai Nasir ya ce da shi, ina ka shiga yau? Ga shi Annabi Suleiman alaihi salam ya yi rantsuwa sai ya azabtar da kai. Sai huda-huda ya ce, kuma bai togace komai ba? Sai ya ce, a'a, ya ce dai in ka zo masa da hujja mai ƙarfi. Sai ya ce, yawwa. Sai ya tashi ya tafi gurin Annabi Suleiman alaihi salam, yana zaune a kan kujerarsa. Lokacin da huda-huda ya kusanci Annabi Suleiman alaihi salam, sai ya ɗaga kansa sama ya shimfiɗa fuka-fukansa a ƙasa da jelarsa, yana jan su domin nuna tawali'u ga Annabi Suleiman alaihi salam. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya sa hannu a kan huda-huda, sai ya fincika yana mai cewa, ina kake? Ina neman ka, to zan azabtar da kai azaba mai tsanani. Sai huda-huda ya ce, ya annabin Allah, ka ji tsoron tsayuwarka gaban Allahu subhanahu wa ta'ala. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya girgiza, sai ya yi masa rangwame. Sannan sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, ina ka tafi? Sai huda-huda ya ce, kamar yadda Allahu subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani cikin Suratun Naml aya ta 22, ni na kewaye da sanin abin da baka kewaye da saninsa ba, na zo maka daga Saba'i da labari na yaƙini, wato na zahiri. Ni na samu wata mace tana mallakar su, ita sarauniya ce a gurinsu, sunanta Bilkisu, an ba ta daga kowane abu da sarakuna suke buƙatar shi, na daga kayan faɗa da tanadi. Gado mai girma ya tabbata gare ta, tsawonsa zira'i 80, faɗinsa zira'i 40, ciwarsa sama zira'i 30, abin ƙerawa da zinari da azurfa, wato a maimakon katako, abin dacewa da lu'ulu'u da yaƙutu da korayen zubar jadu, wato ƙafafuwansa na jan yaƙutu da koren zubar jadu. Yana da ɗakuna guda bakwai, kowane ɗaki akwai ƙyaure a kulle. Na same ta da mutanenta suna sujada ga rana da wata ba Allah ba. Shaiɗan ya ƙawata musu aikinsu, ya hana su ga barin hanyar tsira, su ba su bin shari'a, ba za su yi sujada ga Allah ba, wanda yake fitar da abin da yake ɓoye a cikin sammai da ƙasai, kuma yake sane da abin da suke ɓoyewa da wanda suke bayyanawa. Babban sarki Allah, ba abin bautawa da gaskiya sai shi, Ubangijin al'arshi mai girma, wanda ya fi gadon Bilkisu. Lokacin da Huda-Huda ya gama gayawa Annabi Suleiman alaihi salam, sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, da sannu za mu duba mu gani cikin lamarin da ka ba mu, ko ka kasance daga cikin maƙaryata. Sannan sai ya nuna musu ruwa aka haƙa aka fito da shi, suka sha suka ƙoshi, suka yi alwala, suka yi sallah. Sannan Annabi Suleiman alaihi salam ɗan Dauda ya rubuta musu takarda cewa, daga bawan Allah Suleiman ɗan Dauda zuwa Bilkisu sarauniyar Saba'i, Bismillahirrahmanirrahim, gaisuwa ga wanda ya bi shari'a. Bayan haka kar ku yi girman kai gare ni, ku zo min kuna miƙa wuya. Sannan ya linke takardan da miski ya sa tambarinsa a kai, sai ya ce da Huda-Huda, tafi da takardan ka jefa ta gare su, Bilkisu da mutanenta, sannan ka juyo ka tsaya daf da su, ka duba me za su komo ma da shi na jawabi. Sai ya karɓa ya tafi ya jefa mata a kan cinyarta. A lokacin ana zaman fada, duk mutanenta suna kewaye da ita. Lokacin da ta gan shi sai ta ji tsoro, jikinta ya kama makyarkyata, sai ta ɗauki takardar ta karanta, ta kuma fahimci abin da yake ciki. Sannan ta ce da manya-manyan mutanenta, ya ku waɗannan mutane na, ni an jeho min littafi mai girma, sai Sai ta karanta musu abin da yake ciki, ta ce kuma, ya ku waɗannan jama'a, ku yi min fatawa cikin al'amarina, wato ku yi min nuni, ne ba zan iya yanke hukunci komai ba har sai kun halarce ni. Sai suka ce, mu ma'abota ƙarfi ne kuma ma'abota zafi ne a cikin yaƙi, amma ki duba me za ki umarce mu da shi, mu bi ki. Sai ta ce, haƙiƙa sarakuna idan suka shiga alƙarya sai sun rusa ta, sun mai da manya-manyan mutanenta wulaƙantattu. Haka za su aikata mana. Ta ci gaba da cewa, ‘yan uwa, ku biyo mu mu ji abin da za ta ƙara sama watan ‘yan fadanta kenan, mabiyanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.